Kishi ya rushe Afirka da yawa. Kishi ba ƙaramin barna kishi ta yi ba. Ba yin kishi da hauka. Kishi ba yi kishi da hauka. Kishi ba yi kishi da hauka.
Ƙwarai kuwa.
Ana yi kishi da ƙauna. To amma yanzu ba zancen kishi ba, zancen kisa ake yi.
Ba zancen kishi ba.
A bakin kishi a ya kai mace ta kashe mijinta, ta sa wuka ya soki.
La hawla wala.
Kuma lokaci an tambaye me za ta ce, mu mutu duk mu saura, duka mu mutu mu rasa. A'a, masoyinka ne ba za a rasa shi ba a duniya, ko me zai faru. Ba na saman da kina da miliyan 100 an sace shi, kina so ki karɓa ba ki samu ba, kin samu dama ki ce shana ko ne miliyan 100.
Ƙwarai.
Ina sama ba za ka yi wannan ba. Kuɗin ka ne fa. Kuka yi ligima, barawo yana sai sata, shi barawo ya fi karfinka. Ina ganin ba za ka ci ta a shana ko ne ko da ya fita hannunka. Barantana rai mijinki, wani ne ya zo yana so, wata ne ta zo tana so ta aura. Shi kenan shi ka saka kashe wannan mijin da ka ce kana tuce kina son sa don ku bin ku rasa. Sau dama ba ka son miji kare, ba ki son miji kare ki yi. Inda kina son sa zaki kuka don kar ki rasa shi.
Ƙwarai.
Bokaye sun cuci matan arewa da yawa da matan musulmin baki ɗaya Afirka ta Yamma. Kuma rashin sanin Allah ne, da kuma da malamai da ba su saya daga gaske a kan zancen kishi da zancen bokaye. Wannan shi ke rushe duk aure baki ɗaya a ƙasar Afirka. Kishi da bokaye kuma haka suke ta tafiya.
Ƙwarai.
Ita mace kafin mata shiga gidan tana jin ana mata kishiya, ba su san kowa za a kawo ba, waye ne ba za a kawo shi ta fara. Kafin ranar za a kai ta, shi maman ta yi ƙunshi a gai ta kiyaye kanta, saboda dambe za a je yi wanda take ciki yar gida har gari ne ma ana gan inda kamar mace ce wani gari na sha ce an saba wannan unguwan, wannan garin sun saba da kishi, sha an kimsa sha aje a ringa camfi. Kuma a nan ne kuma za a fada shirka. Boka iya amfani da ta zina sa isa ki raba ta da ubangijinta. Wanda ka saba saba komai ba ne yanzu boka izina, boka izina da mata aure kuma raba ta da Allah kuma da da'awan mallakan miji.
To Akramakumullah, bayani ya ɗau daɗi a dangane da matsalolin aure, musamman ma na kishi da kuma zuwa wurin bokaye. Insha Allah za mu so mu ci gaba da sauraron bayanin ga, amma sai dai ana nuna mana lokaci yayi. Lala za mu dakata a nan. A cikin zamanmu na gaba insha Allah sai ku ci gaba da bayani dangane da wannan maudu'in da kuka fara insha Allah. Allah dai ya saka da alkhairi, akramakumullah. Ƴan uwa da ke kallon mu, a nan za mu dakata, ana nuna mana lokaci yayi. Za mu yi da wannan shirin, sannan kuma mu haɗu da ku a cikin sabon shirin da zai zo in Allah ya so ya yarda, tare da babban malamin mu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da yake tunatar da mu da faɗakar da mu, ya kuma ba shi ladan wa'annan tunatarwa da yake sanya shi cikin ayyukan shi na lada. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.